Muna gode wa gwamnatin tarayya, ita ma wannan ƙungiya ta AFAN tamu, gwamnatin tarayya ta ba mu taki buhu 8,000, za ta ba mu buhu 12,000 mu raba wa al'umma. Yanzu muna jiran buhu 2,000 da wani abu wanda zai zo jihar Kano, wanda sai mun haɗa gaba ɗaya tukunna, in Allah ya yarda waɗanda suke da alhakin noma za su fara ganin saƙo na alert a wayoyinsu wanda za mu fara rabon taki da yardar Allah. Duk waɗanda suke cikin wannan ƙungiya ta AFAN, duk waɗanda suke ka cancantan Allah da za mu ba su taki. Muna gode wa shugaban ƙasa da wannan taki da ya bayar ta ƙungiyar AFAN wanda za a raba al'umma. Da haka jama'a jihar Kano, assalamu alaikum. Ni babban Alhaji Sagagi, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano a kafafen yaɗa labarai, kuma mataimakin ciyaman na AFAN na manoma na jihar Kano. Na zo in gode mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da wannan zaɓe namu na manoma na jihar Kano, AFAN. Gwamnatin jihar Kano ta shigar da mu cikin waɗanda za su zame wakilai na raba taki da gwamnatin jihar Kano za ta yi a wannan jiha ta mai albarka. Gwamnatin jihar Kano za ta raba taki da noma ƙananan hukumomi 44 da suke wannan jiha tamu mai albarka. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, ya sa ƙungiyarmu ta AFAN za mu sa ido domin a tabbatar an yi abu cikin jin daɗi, an yi abu cikin amana, an yi abu cikin yadda ya kamata, kuma taki ya je ƙar yadda ake so a bawa manoma. Wannan ƙungiya tamu ta AFAN, bai fi sati ɗaya da zaɓe da Allah ya bani mataimaki na manoma na Kano ba, kuma gashi gwamnatin jihar Kano ta samu mu zama mu ma wakilanta na gane mata wannan rabon taki da za a yi. Da haka muna gode wa gwamnatin jihar Kano da kwamishina na noma da shi kansa famanan sakatare da suka sa ƙungiyar AFAN a ciki, wanda za ta zo ta sa ido a dukkan ƙananan hukumomi. Shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano sun yi mitin a wannan ma'aikata ta noma ta jihar Kano, kuma alhamdulillah wannan mitin ɗin har da shugabanmu na manoma na Kano aka yi mitin ɗin, kuma an ba da umarni kowace ƙaramar hukuma ta yi da ƙungiyar AFAN. To muna gode musu, kuma muna so su kansu ciyamomi su ba wa ƙungiyar AFAN haɗin kai don a yi lafiya a gama lafiya.
Yanzu sai babban Alhaji, da irin ƙorafe-ƙorafe da akan jiyo manoma musamman ma na ƙasa-ƙasa na yi wajen rabon tallafin taki na gwamnati. Shigowar ƙungiyar ku, kana gani akwai wani sauyi da za a samar musamman ma wajen miƙa abubuwan da gwamnati take ba wa manoma?
Amfanin ƙungiya shine idan kana so ka ba da saƙo ya je hannun talaka ƙar, sai ƙungiya. Shi ɗan siyasa ne, ɗan siyasa ne, to ɗan siyasa in ka bashi, ɗan uwansa ɗan siyasa zai bawa daga sama ɗin haƙƙar. Amma idan ka ce da ƙungiya, to wanda ma baya cikin siyasar sai ka bashi, wanda baya layin naka sai ka bashi. Wannan alherin da kai wa wanda baya layin naka sai ya dawo kuma sai ya ce kai ma zai yi layin ka na siyasa. Yanzu mai girma gwamna da ya ce mu sa ido, idan aka ji waɗanda suka cancanta aka ba su, ko da ba sa mai girma gwamna, daga ba za su zo su ce za su zaɓi mai girma gwamna. To haka ake yi, shi yasa aka sa mu a ciki. Muna gode wa gwamnatin tarayya, ita ma wannan ƙungiya ta AFAN tamu, gwamnatin tarayya ta ba mu taki buhu 8,000, za ta ba mu buhu 12,000 mu raba wa al'umma. Yanzu muna jiran buhu 2,000 da wani abu wanda zai zo jihar Kano, wanda sai mun haɗa gaba ɗaya tukunna, in Allah ya yarda waɗanda suke da alhakin noma za su fara ganin saƙo na alert a wayoyinsu wanda za mu fara rabon taki da yardar Allah. Amma yanzu guda 8,000 yana hannunmu, kuma ba za mu raba ba sai ya cika cif, kuma babu gara babu zago. Duk waɗanda suke cikin wannan ƙungiya ta AFAN, duk waɗanda suke ka cancantan Allah da za mu ba su taki. Muna gode wa shugaban ƙasa da wannan taki da ya bayar ta ƙungiyar AFAN wanda za a raba al'umma. Da haka ina so in sanarwa da ƙungiyoyi namu na AFAN na ƙananan hukumomi 44, a ɗan jiraci kaɗan insha Allahu. Taki ba a fara ba da shi ba, amma taki ya zo yana ƙar. Muna so mu haɗa gaba ɗaya.
Kuma sai a ji saƙo daga gare mu insha Allahu. Muna gode wa dukkanin waɗanda suke ƙananan hukumomi 44 na AFAN da suke ba mu haɗin kai, suke ba mu goyon baya, kuma insha Allahu za mu yi abin da ya kamata a wannan jiha tamu.
Nan da yaushe za a fara rabon takin nan?
Muna gode wa wani ɗan majalisar tarayya Abba Bichi. Akwai labari ya zo ya sai taraktoci na noma ya bayar, ya sai taki dubunnai ya bayar, ya sai iri ya bayar, ya sai abubuwa da dama na harkar noma. Wannan Abba Bichi muna gode masa, kuma za mu je mu gane wa idonmu yadda aka faɗa aka ce Abba Bichi yana taimakawa harkar noma. Za mu je mu gani da idonmu, mu ga yadda yake taimakawa harkar nomar, kuma insha Allahu shi ma mu jinjina masa, mu yaba masa insha Allahu. Kuma duk abin da ya kamata, duk wanda zai shigo harkar noma, in Allah ya yarda za mu yi abin da ya kamata mu nuna wa duniya mai ƙaunar noma ne, kuma har mu ba shi award wanda za mu girmama shi a wannan jihar tamu mai albarka.
Ya zuwa yanzu a waɗanda suke a cikin ƙungiyar ku za su iya amfana da wannan taki da za a kuraba. To a manoma akwai damar da su ma za su iya amfana, ko in ce da akwai hanyoyin da za su bi domin su ga sun mallaki wannan taki da za ku raba?
Ai shi ne na gaya maka, ai shi sa muka ce ƙungiyar AFAN. Ƙungiyar AFAN ɗin nan ta ƙasa ce, reshen jihar Kano. Kuma duk waɗanda suke cikin ƙungiyar nan ta AFAN, tun daga kan mazaɓa har local government, has gaba ɗaya duk inda ka sani manoma ne. Kuma manoma ne wanda suke zuwa su duka su je su yi noma. Su ne a cikin ƙungiyar AFAN ɗin. Waɗanda ba su da dama su je su tunkari gwamnati su ce a taimake su, waɗanda ba za su iya ba, san ma layin ma da za su bi ba, kuma ba siyasa ma suke ba, su harkar su ta noma ce. Da haka su ne suke cikin wannan ƙungiya ta AFAN, kuma su za a ba wannan taki su je insha Allah su ci gaba da noma. Kuma in Allah ya yarda, duk sanda gwamnatin tarayya ta ba da saƙo, to da yardar Ubangiji za a ga saƙo ya je haƙar, domin amana muka karɓa kuma amana za mu riƙe da yardar Allah.